Wuri ne wanda yake tattaro albarkatai na duniya da na lahira. Domin duk inda aka ce an tanade shi don maulidi, to a cikin wannan garin, misali yanzu a yau a cikin Dumburi, a dai kusa ko nesa, a yau ba za ka samu gari kamar Dumburi ba. Sannan in ka zo cikin Dumburi, ba za ka samu unguwa kamar wannan unguwar ba. Sannan haka in ka zo unguwar, ba za ka samu guri kamar wannan gurin ba. Domin duk abin da aka ce an raba shi da shugaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan abin yakan yi daraja kuma ya kima. Yanzu wannan gurin na san ƙila yana da suna ko? In ma unguwa ce, ƙila unguwar tana da suna. To inda misali gobe za ka zo wannan gurin, to ba za ka same shi kamar haka ba. Kamar yadda ka san a jiya inda ka zo wannan gurin, ba za ka same shi kamar yau ɗin nan ba. Me ya saka yau ɗin ya tashi daga na kowa? Ya suna unguwar? Suna unguwar?
Sabon layi.
Ha? Sabon layi ko? To yanzu yau ya tashi daga sabon layi ya zama layin ma'aiki. In a jiya zai iya amsa sabon layi, wala Allah a gobe ya amsa sabon layi, ba ma a yau layin annabi. Saboda an tanadi wurin da zammar cewa za a yi maulidin annabi. To dukkan abin da aka raba shi da manzon Allah, wallahi yan uwa, abin daraja yake.
Kai, agaji.
Zamawar gurin maulidi ne kawai sai ya zama kayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kyale su zauna shiru kai.
Sannan
Ka bar su zauna.
idan muka duba, duk wanda ka gani a wannan guri, ƙauna ce da soyayya ta annabi ta kama wannan gurin duka, da wanda muke zaune, da wanda suke tsaye, da wanda suke surutu, da wanda ake shiru, da na nesa da na kusa, wallahi dukkanmu abu ɗaya ne ya haɗa mu, ita ce son Annabi Muhammad. Duk wanda ka gani a wannan guri, son annabi ne ya kawo shi. To wannan kaɗai in ka duba sai mu gode wa Allah ta'ala. Kuma da shi zuwa gurin maulidi, ko ka ce wani abu ko kar ka ce, da abin da za ka ce da abin da za a ce ka je ko ka gani ko a gani maka, ko ka ji ko a ji ma, duk ka ɗauke shi a matsayin ribar ƙafa. Uwar kuɗin kawai ka ji ka a gurin. In dai ka zo ka zauna an yi da kai, to ka gode wa Allah. Wanda Maulana Shekul Islam wa Sa'adatul Anam radiyallahu anhu ya ce halarta gurin maulidi za ka iya samun ladan wanda ya bi annabi zuwa yaƙin Badar. Ladan da za a baka za ka iya dacewa da irin ladan da aka ba sahabban da suka bi annabi zuwa yaƙin Badar. In ba gurin maulidi, ina za ka samu wannan falala? To shi ya saka in aka ce maulidi a garin aka sa rana, to daga lokacin da aka sa rana, in dai ka ji kawai a kullum zauƙinka da ƙaunarka da soyayyarka ga annabi ta ringa ƙaruwa, ta ringa ninkuwa. Kullum ka ringa jin lokacin maulidi yana matsowa. Kullum ka ringa jin lokacin maulidin annabi yana matsowa. Yanzu idan aka ce sallah ta kusa, kowa yana cikin farin ciki. Sallar azumi ko sallar layya, kowa na farin ciki ko? Masu ɗinki suna yi, masu tanadin abincin dafa a sallah suna yi. Zaka ji tunaninka duk ya tafi gurin wannan sallar. To haka in aka ce maulidi, tunaninka da komai naka ya dawo ya tattara gurin wannan maulidin kawai. Kullum ka ringa jin a fagarin mu Dumburi maulidi an sa rana, su me zan tanada don ranar maulidi? Kai ɗinki, ka yi wa 'ya'yanka ɗinki, ka Ka yi wa iyalanka ɗinki, ka yi wa 'ya'yan maƙota ɗinki. Duk wanda ka yi ɗinkin nan ka bashi, ka bashi ne saboda Annabi Muhammadu. Da kai kanka da ka ɗinka ka sa, ka ɗinka ka saka ne saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ranar tana yi zaka ji wani zauƙi, wani shauƙi ya ƙaru cewa yau ne maulidin nan. In za ka zo ka yi wanka, ka sa kayanka mai kyau, ka zo cikin nutsuwa, ka zo ka samu guri ka zauna. In ka zo lokacin da ka fito daga gida za ka zo, ka ringa jin cewa za ka zo ne wurin maulidi, kuma idan ka zo kyakkyawan zatonka shine za ka tadda annabi a gurin. Kawai ka ringa jin haka, ka ringa jin in ka zo za ka tadda annabi a gurin. To wannan duka zai ke zaburar da kai, zai ke ƙara maka shauƙi, zai ke ƙara maka ƙauna, zai ke ƙara maka mahabba ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan ka zo ka zauna, ana buƙatar ladabi, ana buƙatar biyayya, ana buƙatar kawaici, ana buƙatar ka sa kunya, domin ga ka ga annabi. Domin annabi da Allah ta'ala ya ɗauke shi ya ba mu shi a matsayin shi ne annabinmu, manzonmu, wannan kaɗai ba ƙaramar falala ba ce. Shi ya saka Maulana Shekul Islam wa Sa'adatul Anam radiyallahu anhu, shi da watan maulidin ya kama, ai ɗauka wa kansa watan yayi gaba ɗaya, ya manta ma da jama'a saboda damuwarsa da annabi. Watan maulidi na kamawa, sai muka ji shehu yana cewa hani alli Ibrahima laha hilaluhu. Kansa ya ɗauka wa kawai, yace jama'a ku taya Barhama murna, murna ga Barhama, murna ga shehu. Aka ce shehu, murna me za a taya ka? Mun ji kana ta shauki, kana ta nuna zauƙinka da jin daɗinka, ka kasa zama shehu, ka kasa tsayuwa, ka kasa kwanciya, ka kasa samun nutsuwa, me yake faruwa ne? Sai ce ai laha hilaluhu, watan shehun ne ya kama. Yace laha hilaluhu, bai ce laha hilaluna ya kawo shi ga namu ba, sai ce laha hilaluhu, watan sa ne ya bayyana. Kaji ba, hani'an li Ibrahima laha hilalu. Kaga ai jin daɗin abin ne ya sa sai ya manta da kowa, saboda shi bai san kowa ba daman sai annabi. In tunaninka akwai inda kake zuwa kai karin kumallo ko ka je wani guri ka ji daɗi, ya zai ce a ugadin saboha inda abdali mursali wa man bi rasulillahi lam yakhsha jarmada. In ka neme ni da safe a gida ka rasa, ina gidan manzon Allah, a can nake karin kumallo. Ugadin saboha inda abdali mursali, a can nake karin kumallo, in ji Shehu Ibrahim. In damuwa ta dame ka, yace mu ba wannan damuwar. Zamani ya ɗan wajihi gairu mukaddari aruhu wa abdu da'iman, sai ce lan ukammada. Yace zamanin mu ba ɓacin rai, zamanin ɗan waje mu zamanin mu na sakin fuska ne da walwala da jin daɗi, a ci a sha a ƙoshi a ji daɗi a saki fuska da'iman. Sai ce aruhu wa abdu, ni da in ke jijjifin zuwa gidan manzon Allah, in mareta gidan manzon Allah, wace damuwa zan samu da ita, in ji Shehu Ibrahim. Babu wata damuwa, lan ukammada. To haka shi yasa a can sai yace hani alli Ibrahim laha hilaluhu. Kamar a tambaye shi wannan wata, watannin da yawa, yace ai ɗaya ne tullin tun wanda ake magana a kan shi. Yace ina magana akan hilalu rabi'in ne, hilalu rabi'in, ina magana akan watan Rabi'ul Awwal ne. Kuma dama ma'anar rabi' wata ne na sakin fuska, wata ne na yalwa, wata ne na jin daɗi, wata ne kamar ka ce A yi noma, a samu amfani da kaka, kaga kowa baja-baja. To shi ake kira ma'anar rabi. Yace hilalu rabi'in fihi ja'a Muhammadu, watan nan da nake faɗa ne wanda a cikin sa Annabi Muhammadu ya. To shi ya saka shi kaga sai kamar ya ɗauka wa kansa watan gaba ɗaya saboda sanin muhimmancin watan. To shi ya saka in wayan muka duba duk wani abu da Allah ta'ala ya yi, inda ya raɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to abin sai da ya daraja. Mu duba Alƙur'ani mai girma, littafai kutubu samawiya gaba ɗaya, duk littafan da aka saukar daga sama guda 100 da guda huɗu, dukansu Attaura, Zabura, Linjila, sai Alƙur'ani, su ne hudun na naka, banda wancan guda 100. To in ka zo su kansu da Zabura da Linjila da Attaura, yanzu a yau aka ce ana buƙatar a kawo Attaura ko Linjila ko Zabura, ba za ka same ta ba. In ma ka sami Linjila ko Attaura, to an canja ta daga yadda take, an canza ta daga yadda aka ba Annabi Musa, an canza daga yadda aka ba Annabi Isa, saboda daman yuharrifuna kalima an mawadi'ihi, yuharrifuna kalima min ba'di mawadi'ihi, sun caccanja. In utitum hadha fa khuzuhu wa illam tutahu fa azal, duk sun caccanja shi. Amma in ka zo kan Alqur'ani, tunda Allah ta'ala ya ba Annabi Alqur'ani, daga bashi sai Allah ya kwantar da tunani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce game da littafin da maka na Alqur'ani, kar ka yi tunanin wani zai bata maka shi ko ya gayyara maka shi. Sai Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar maka da Alqur'ani, sannan kuma wa inna lahu lahafizun, mu ne za mu kiyaye maka shi. Kaji ba, mu za mu tsare maka shi, mu muka saukar da shi, mu za mu tsare maka shi. Kaga an gama. Sannan su kansu annabawan ba littafin da aka ba gata in ba Alƙur'ani ba. Wannan gatan annabawan kansu kowanne an ba shi yadda zai tsare kai shi. Kaga yanzu kamar Annabi Isa, Allah ta ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus, mun ba shi Jibrilu yana tare da shi. Haka Annabi Musa ya roki Allah akan Allah ya hada shi da dan uwan shi, wa ki Harun fa huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i ridan yusaddiqni. Qala sanashidu adlaka bi akika, ba ni dan uwana mu tafi da ni tare, in ne magana ya gaskanta ni, ƙarfafa ni da shi, ka taimake ni da shi ya zama waziri na. Allah ya ce zan ƙarfafa ka da shi. Suka tafi tare. Amma in ka dawo gurin mai gida da yi hijira ya koma Madina, an shiga Madina, Madina akwai Yahudawa. Sai wani sahabi ya zare takobi, Annabi na cikin a kwance, sai yake jin ana jan takobi. Da ya leƙa sai ya hango, ya ce waye ne nake je na jan takobi? Ya ce ya Rasulullah, ni ne, in ji sahaba. Ya ce lafiya? Ya ce wallahi na san garin na akwai Yahudu kuma ba sa son ka, shi yasa na zara takobin na zo na tsaya. Duk wanda zai zo in dai kai zai taba, sai dai bayan rayuwata, sai dai in na mutu. Annabi ji daɗi, yana komawa sai Allah ya turo mala'ika Jibril, ya ce ka je ka gaya Annabi ya gaya sahabinsa ya je ya kwanta ya huta, wallahu ya asimuka minan nas. Allah ya ɗauki nauyi, shi zai kare kayan shi. Allah ya ɗauki nauyi, shi zai tsare annabi. Gaya mu wanda ya isa ya taɓa ne, gaya mu wanda ya isa ya taɓa Alƙur'ani, babu. To shi yasa annabin ya samu tsaro, Ƙur'anin sa ma ya samu tsaro, littafin sai ya bambanta da sauran littafai gaba ɗaya. Yanzu ga shi har yau ba za ka ji an ɗauko Attaura ko Linjila ga ta ba, babu. Amma shi Alƙur'ani sama da shekara 1400 da wani abu, amma har gobe ana karanta maka shi sai ka ji kamar yanzu ake sauke shi, kamar yanzu ake sauke shi. Shi ya saka Maulana Shekul Islam wasu Aratul Anam da yake magana a wannan ɓangaren na Alƙur'ani sai yake cewa Muhammadu Abdullahi sayyidu khalqihi falam arfa an yawmin ila ghairihi shakwa.
Lahu ayatun tabqa madad dahri ba'da ma talasha siwaha aina zalmanni wasalwa. Kitabun karimun min karimin munazzalun alayka kariman min kiramin alaw maswa. Kitabun majidun min majidin mumajjadun alayka majidan inda zil arshi wal ma'awa. Kitabun azimun min azimin munazzalun ala a'zamil arsali man lubsuhu taqwa. Shau da yake magana farko sai ce Muhammadu Abdullahi, wannan mai gidan nawa mai suna Shayabu, ya ce Abdullahi bawan Allah ne. Sai ce sayyidu kalqihi shine shugaban halittu gaba ɗaya. Duk wata halitta, bai ce sayyidun nasi ba, sai ce sayyidu kalqihi, duk wata halitta annabi shugabansa. Sai shehu ya ce falam arfa an yawman, rana ɗaya daidai da rana ɗaya ban taɓa ɗaukan kuka. Falam arfa an yawmin ila gairihi shakwa, in ɗau kuka na in kai gurin wani in ba annabi ba, shehu ya ce ban taɓa yi ba. In ina da damuwa gurinsa nake kaiwa, gurin annabi zan kai. Yanzu kowa yana da mai gida, kowa wani yana da shi a cikin damburi a unguwarsu, wani yana da shi ne a Gashuwa, wani yana da shi ne kila a Yunusari, wani yana da shi a Isfari, wani yana da shi a Masaba. In wani abu ya faɗo mar, sai mai gidansa ya faɗo mar. In wata damuwa ta yanko, sai ya tuna da mai gidansa, zai zan na gaya mar zai taimake ni saboda ya taimake a baya. Shehu ya ce ba ni da irin wannan mai gidan sai Muhammadu Rasulullah shi kadai. Falam arfa an yawman, kaga falam arfa an, wannan nu'arar ta ƙarshe ai nunu tauki ce, duk da cewa ba musakkala ba ce, mukaffafa ce, nuni ne na tauki, ma'ana tabbas ban taɓa ɗaukan kuka na kai gurin wani ba in ba manzon Allah ba. Shi ya saka in je Madina sai ka je na cewa a azkuru hajati am askutu sayyidi. Ya Rasulullah, na zo da bukatuna da na jama'a, in zauna in zazzage maka su ne in faɗa ɗaya bayan ɗaya, am askutu sayyidi, ya shugabana, ko in yi shiru kawai saboda ka san duk bukatun na. To shi yasa ya ce falam arfa an yawman ila ghairi shakwa. Sai ce da hu ayatun tabqa, yana da wata aya mu'jiza mai wanzuwa madaddahari, tsawon zamani, shekara 1400 da wani abu, madaddahar, lahu ayatun tabqa madaddahari, tsawon zamani. Sai ce ba da ma talasha siwaha, bayan ta shafe duk wanda ba ita ba, duk wata mu'jiza wanda ba Qur'ani ba, da Qur'ani zo sai shafe shi. Sai ce shehu ya ce aina zamani wa salwa, ina sun mani da salwa su yau akwai su? Babu. Qur'ani ya shafe su. Wata rana sai na Umar aka kawo masa ayoyin Attaura a rubuce, sai yake dubawa, sai abin ya dan burge shi haka, sai ce bari kai nuna wa annabi. Yanzu annabi na zaune cikin sahabbai, sai ya nuna, sai yake karantawa kansa a sunkuye, yana karanta ayoyin Attaura, sai ga fuskar annabi tana canjawa. Aka taba Umar aka ce ya Umar, baka ganin fuskar annabi na canjawa? Annabi ce me haka ya Umar? Yace ayoyin Attaura ne wani aboki na ya kawo, shi yasa nace bari nuna ma. Yace haba ya Umar, ba Attaura ba, law kana Musa hayyan, mai Attaura kansa annabi Musa da yana raye, lam yasahu, ba abin da zai wace shi ya samu zaman lafiya illa ya ajiye annabta sai ya dawo ya zama almajiri na inji Allah. Haka annabi ke ga annabi Musa. A wani hadisi ma ya ce law kana Musa hayyan, da annabi Musa yana raye, fattabatumu, ku je ku bi shi, wa taraktumuni, ni ku barni, la dalaltum, da kun zama kafirai. Da ƙyar aka lallashi annabi Ibn Musa kan go sai na raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin rasulan wa nabiyya. Sai ga hasken goshi annabi ya karu, shi ya zama babu. To shi ya saka a can sai shehu ya ce aina zamani wa salwa, Qur'ani ya shafe duk wata mu'jiza ta annaba da suka gabata, sun manna da salwa, duk babu magana su. Sai yake magana akan Alqur'ani, sai ya ce kitabun karimun, Littafinsa babbar mu'jiza ce mai darajar gaske. Ka ji yadda yake zuga Qur'ani: kitabun karimun. Littafin annabi littafi ne mai daraja, min karimin munazzalun, wanda aka sauko da shi daga Ubangiji mai girman daraja. Sai ce alaika kariman, aka saukar maka ya kai manzo mai girman daraja. Da Allah ka ji, kitabun karimun, sannan min karimin munazzalun, sannan alaika kariman, sai ce kuma min kiramin. Mala'ikun da suka yi hidimar kawo alƙur'anin ma Shehu bai bar su ba, sai da ya kirara su, sai ce su ma masu girman daraja ne. Kitabun karimun min karimin munazzalun alaika kariman min kiramin ala maswa. Da Allah ka duba irin wannan. To shi ya saka yan uwa, duk wani abu da ya rabi annabi sai dai a yi haƙuri, abin ya wuce duk inda ake nufi, kuma abin sai ya yi daraja. Dawo kan garin da aka haife shi, Makka. Saboda girmama Makka, da wuya ka ji an kama sunan Makkan kai tsaye saboda ganin darajar Makka, sai dai ka ji Allah ta'ala na cewa albaladul amin, la uqsimu bi hadzal balad wa anta hillun bi hadzal balad والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين رب اجعل هذا البلد آمنا. Sai a bace albalad guri ɗaya ne, kamar za a ce Makkan, sai aka fasa aka ce Bakka. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata. Ba ce lallazi bi Makkata ba, sai Allah ya ce lallazi bi Bakkata, saboda ganin girman garin. Ba ce Makkata ba, za ka ce Bakkata. To wannan duka in ka duba, yan uwa, abin da zaka lura da shi shine ana nuna maka girman garin saboda ya rafi annabi. Yanzu idan aka gina masallaci, in za a yi gidan liman, ina yake kallo? Gaba. In ya kalli yamma, da Allah ya zama masallaci? Ya zama shago. Kila shago ma sai fi shi daraja, in ka je za ka sai kayan shago a ciki. Dole an juya ya kalli mahaifar annabi. In mutum zai sallah, ina yake kallo? Sai ya kalli gabar, garin da aka haifi annabi. Me yasa garin ya zama haka? Saboda mahaifar annabi ne. Ai shi yasa a can in ka bi Shehu da ya kawo hani Allah Ibrahim la hilaluhu, ai akwai inda ya ce bi abdali ardin, sai ya ce halla abdalu mursali bi abdali ardin, a gari mafi daraja a duniya kaf, ardu, ƙasar da ta fi daraja, ta fi falala, sai ce a wannan gari ne halla abdalu mursalin, mafificin manzanni kuma ya sauka. Ka ji magana sosai. Bi abdali yawmi, bi abdali ardin, gari mafi daraja, wuri mafi daraja, halla abdalu mursalin, mafi darajar manzanni ya sauka. Shi yasa Alqur'ani sai ya ce la uqsimu bi hadzal balad. Allah ya ce ina rantsuwa da wannan garin da ake magana akan shi. Sai ya ce wa anta hillun, kaga wa anta hillun bi hadzal balad bi afdali ardin halla. Qur'ani kuma ya ce wa anta hillun. Ka duba yadda abin yake tafiya daidai. Bi afdali ardin, la uqsimu bi hadzal balad, halla abdalu mursalin wa anta hillun bi hadzal balad. Allah ya ce na rantsa da garin Makka, sannan kai ya Rasulullahi zaka sauka a garin Makka ne, zaka ci garin, ba mai cin garin in ba kai ba. Sai Allah ya ce walidi wa ma walada, ya rantse da Sayyidi Abdullahi baban annabi, wa ma walada, kuma ya rantse da shi annabin da Abdullahi zai haifa a garin. Ka duba yadda Allah yake jera abu. To shi yasa sai aka ce Makka ta yi daraja saboda annabi ya tara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan haka mu dubi garin Madina, da ya sirce, amma annabi yana shiga sai ta zama ɗaiba, sai ta zama almadinatul munawwara, Madina abin haskaka ta da shigan manzon Allah. Shi yasa kaf duniya Garuruwa ya suka zama guda biyu kaɗai inda za a ambace ta sunan gari, daga Makka sai Madina. Duk saɓanin malaman duniya, alƙalmar da suka ce suna magana akan gari, bari mu kewaya mu lalamo garin da ya fi daraja. Wallahi ba su yi magana akan kowane gari ba, akan gari biyu na kaɗai suka yi rubutunsu, Makka, Madina. A nan ne ake so a bambance da Makka da Madina wacce ta fi. Ba wani gari da za ka ɗauko a duniya ka ce da Makka misali da Dimburi, a'a, ba za su saitu ba ai. Ba za su saitu ba. Makka, Madina ake so a gano a su biyu nan wacce ta fi daraja. Malaman Makka suka ce a ai Makka ta fi daraja saboda ga su Safa da Marwa, ga anaka ya ba annabi, ga kuma uwa uba ɗakin Ka'aba, ɗakin Allah. Duk duniya ba inda zaka je ka tadda wannan ɗakin in ba a Makka ba. Zaka ce kawai a sallama Makka ta fi Madina. Sai Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, sai ce a ba mu karɓa ba, Madina ta fi Makka.
Na ƙara lafiya.
Suka ce Madina ta fi Makka. Aka ce dalili? Ce a nan ne Darul Hijra, ai inda ka baro, inda ka taho ya fi inda ka baro. Kuma ko ba kuma annabin a garin yake, a garin ya rayu, a garin kuma yi wa fati, a garin aka binne shi. Imam Malik sai ce kawai mu a gurinmu Madina ta fi Makka. Malaman Makka irin su Imam Shafi suka ce mu mai dama Makka ta fi Madina. To lala akan garuruwa na aka yi wannan saɓani, gari biyu. To kuma duk sabanin in ka duba a gari guda biyu nan, wanne ne ba wanne ne ba? Wanne ne ba wanne ne ba? Wanne ne bai raba annabin ba, Makkan ko Madina? Duka biyu na kayan annabi ne, amma duk da akwai ake so a tantance dai a fita kwara ɗaya, a ɗaga darajar ta tafi ta ƴar uwar tata. An yadda Makan tana da daraja, amma ana so a sallama Madina ta fi ta daraja. An yadda Madina tana da daraja, amma ake so a ɗaga Makka a ce Makka ta fi Madina daraja. Aka yi ta wannan rubutun a kai. Shi yasa shi Maulanmu Shekul Islam wasu Adatul Anam da yake magana akan wannan saɓanin na malamai, sai ce Madinatu khairul khalqi ɗaibatu a'azzamu biladi ilahil alamin wa aqam. Yace wai sabanin da ake akan wannan Madinar tamu ake magana, Madinatu khairul khalqi ake magana, garin Annabi Muhammadu ake magana ɗai ba. Aka ce shehu ita, sai ce ai inda ita ce Madinatu khairul khalqi ɗaibatu, sai ce azamu biladi ilahi alamin. Duk wani garin da Allah ya halitta a duniya, ai Madina ta girme shi, ta bi shi gaba ɗaya ɗin. Shehu ya ɗebo ya ce biladi ilahi alamin, duk garin da inda Allah ya halicci garin, to Madina ta fi shi. Wa afkam, ita tafi kambama, ita tafi girman gaske. Shi ba wai ya tsaya akan Makkan da Madina ba, a duk wani gari da kake ji da shi a duniya, Madina ta fi shi. Sai ce saboda ai ko ba komai Madina wa fiha mamarru lin nabi wa maqarruhu. Madina ba ne garin da annabi ya wata da kafafunsa masu albarka, ya bi ta sawunsa ya tattaka. Shi yasa shehu in ya shiga Madina ba yawo da takalmi, sai ya kwaɓe takalmin ya zubar, sai ya ringa takawa a hankali. Sai ce kila nan annabi ya taɓa takawa, bari ni ma in na ɗaga kafar in ɗaura a hankali ko na yadda can in taka inda annabi ya taɓa takawa. Wa fiha mamarru lin nabi. Sannan sai ce wa maqarruhu, gidan annabi ma na Madina, inda ya tabbata na cikin Madina. Al-Hujurat ɗin nan, ɗakunan matan annabi wanda aka soke sura cikin suratul Hujurati, suna cikin Madina. Shi ya saka in ya je aikin hajji, yayi gama aikin sa na hajji, in zai je Madina har ba kanne yake shehu, sai ka je yana cewa la in wadi adrijli diyara Muhammadin asum wa aqum shukran li rabbi fa agnam. Kafafun nan nawa in suka taka gidajen nan na Madina, la in wadi adrijli diyara Muhammadin, in taka garin Madina, gidajen manzon Allah, kai a sun wa aqum, zan yi da azumi in kwana ina sallah, shukran li rabbi, godiya ga ubangiji, fa agnamu, duk wata ganima da ake nema ni shehu na same ta.
To shi yasa anan sai ya ce wa fiha mamarru lin nabi wa maqarruhu. Ai annabi ya tattaka Madina, ya yawata a cikin Madina da kafafunsa masu albarka, kuma a nan matabbatarsa take. Ta yaya za a ce mana Makka ta fi Madina? Ba mu yadda ba, in ji Shekul Islam. Sai ce amma akwai abin da ake yin taslimul jadali. Ba haushe ce to aje na sallama, na sallama aje din, amma akwai magana ko? To sai ce shikenan, aje Makkan ta Madina, aje Madina ba ɗakin Ka'aba, duk mun yarda, in ji Shehu. Sai ce amma fa abu a hankali, bi albuqatul quliya min albayti azam. Akwai wani guri guda ɗaya tak iya shacin inda manzon Allah yake kwance, wannan gurin albarka. Ba ana maganan Makka bane, a'a, min albayti azam, wannan gurin ya fi Ka'abar ma daraja, in ji Shehu Ibrahim. Kaga an gama, malamai sun gama yanke hukunci, dole a sallama, dole a haƙura. Wasu malamai suka ƙara suka ce ai ba ma Ka'aba ba, wannan gurin da annabi yake kwance ya fi al'arshi daraja, ya fi kursiyi daraja, ya fi sama ta bakwai daraja, ya fi aljanna daraja, ya fi ƙasa ta bakwai daraja, da duniya da lahira da saman al'arshi da kursiyi da cikin aljannatan nan guda bakwai rankacakaf, babu wani guri da za ka ɗauko ka ce wannan gurin ya fi inda annabi yake kwance, babu shi. Allah bai yi ba kuma ba zai yi ba. Haka ya ga dama, haka ya tsara, haka ya ajiye. Inda annabi ke kwance ya girma kowane guri. An gama. Bi halbuqatul ulya min albayti a'zam, ya girma wannan, ya girma Ka'abar kai shi. Shi saka tafiyar Shehu Ibrahim, in kace kai masoyin annabi ne, sai ya caje ya ga ya kake da Makka, ya kake da sahabban annabi, ya kake da alayen annabi. Shi yasa sai ya ce da ani jamalul Mustafa fa ajabtuhu bi daf'in kawabarin min fu'adi muqattali arani uhibbul qurba wa sahaba jumlatan wa ala wa ansara li hubbil muzammili wa la siyama shaykhayn thumma khalifatan yukanna aba amr wa sima mubattali kazalika min hubbi hubbi li taybatin wa ummi alquran badaha ala kulli manzili. Shehu yace da ani jamalul Mustafa ne, kyan annabi ne ya kira ni. Ai in ka kana son wani abu, ba za a rasa wani abu da ya ja hankalinka ba ko? In aka ce kuɗi, sunan kuɗin kawai zai iya fuskar ka ji kana son shi, ko ba haka bane? To amma su a tunani na masu son abu, in ka ce kana son abu, bari mana magana akan soyayya tukuna. In ka ce kana son abu, to dole za a bincika yaya son naka yake. Yanzu misali in aka ce kana son, bari mana misali da abin da aka fi ganewa akan abin da ya shafi so. In kana neman mace da aure ko yarinya budurwa da aure, saurayi ɗaya kana zuwa gida, za ka ji kana son ta, kana ƙaunarta, ba dare ba rana sai waya, ba ka son damuwarta, haka ne ba? To malamai suka ce in baka wato ƙare a cikin santa, kayi fana'i kayi baƙa'i ba, har yanzu da sauranka. In kana son ta he kayi fana'i kayi baƙa'i, mun gane ai, to za a gane kana son ta. Menene ma'anar fana'i da baƙa'i? Zan kai mu gurin insha Allah. Idan ka ce kana son mace, to san da kake mata sai ka tabbatar duk wani abu naka ya zama nata. In kana da miliyan 100, sai aka tambaye ka wannan miliyan 100 na waye, sai ka ce miliyan 99,999 duka na wance ne, naira 1 ne taknawa a ciki, har yanzu aka ce ba ka santa, ba ka santa wannan ɗayan da ka rage ɗin.
Kuma ba gane ba, wai labuda ɗayan ba ya ka je ba ka tabbatar baka da shi kawai yanzu ba naka ba ne, nata ne. To duk da haka sai aka ce in ba ka mai da kanka ka zama ita ba, har yanzu ba ka santa. Misali sunanta Zainab, kai kuma sunanka Amru, sai aka ce Amru, in ka ce na'am, to har yanzu ba ka son Zainab. Labuda aka ce Amru kai shiru, Amru kai shiru, kar ka amsa. Wannan ina ta ce maka Amru ka ki ka amsa mu, sai ka ce to ai ba ni kake kira ba, ai yanzu ni ba Amrun ba ya, to me suna ka? Ka ce suna na Zainab. To yanzu ne aka gane kana son ta. Kayi fana'i, kayi baƙa'i. Mun gane ai. Amma in baka kai wannan bage wata baka son ta. Shi ya saka akwai Majanunu Laila. Shi da ka gan shi kawai sai in ka ce masu muka me sunan ka, yace Laila. Sunan shi Laila kawai. Wata rana ce yana tafiya sai ga yana kan ƙatar raƙumi, sai ga kare, sai ya sauko a kan raƙumin, sai ya soke raƙumin, ya sassara nama, sai ya kira karen ya ci nama. Ya tafi sai ce alhamdulillah. Aka ce kai ya kare ka sassara raƙumi haka? Ya ce eh. Kare? Aka ce eh. Sai ya ce abin da ya sa na sassara mar karen ne na ga ya mun kama da karen unguwar su Laila. Karen ya yi mar kama da karen unguwar su Laila, ba fa karen gidan su Lailan ba ne, ba kuma karen unguwar ba ne, a'a, kama ya mar da karen unguwar su yarinyar da yake ƙauna. Sai ya sara mar wannan raƙumin ya ci, ya ce shi burinsa ya ce. Haka wata rana ya sako karen, ya ga karen yana tabi, ashe karen gidan su Laila ne. Sai yake bin karen, yana bin karen suna tafiya zai kai shi gidan su Laila. Sai ya biyo ta gaban masallata suna sallah da suturarsu kamar hakan nan. Sai karen ya biyo ta jikin suturar, ya ture suturar har ya gogi liman ya wuce. So kuma suna sallah suna taƙwaba, ka duba wani soko ya zo zai bata mana sallah da karansa. Da ya tafi ya ji biya bukatarsa, da ya dawo sai suka tare shi. Kai wani irin mutum ne? Muna sallah ka zo ka wuce ta gaban mu da kare, har ka ture mana sutura, har ka taba mana liman, ba ka gani ne? Yadda suka gama sai ya ce wallahi ni ban gan ku ba. Ya ce wallahi ban gan ku ba. Baka gan mu ba har ka ture sutura? Ya ce wallahi ban gan ku ba, karen nan kawai shi nake gani. Wannan kare kuma ce karen gidan su Laila, karen kawai nake gani a nan yi fana'i. To wannan ita tsantsar soyayya, shi yasa ma ya ce musu duk ku sake sallah, ba ku da sallah. Ya zaka ci ba mu da sallah? Yace ba ku da sallah, ba ku san Allah ba. Yace yadda na yi fana'i a karen da kun yi fana'i a Allah, ba za ku ganni ba, ba za ku ga karen ba. Haka ya ga musu. Yace da ba za ku ganni ba, ku sake sallah. Yace kun ga tafiya ta sai ta. To haka ake soyayya, haka ƙauna da soyayya take. To idan ka dawo janabin shugaba, in ka dawo gurin manzon Allah, shi ba irin wannan ake yi ba. A'a, shi san shi ibada ta mai zaman kanta. In babu ita babu ibada, in babu ita babu addinin gaba ɗaya kwata-kwata. Ba akwai wanda ake sallah da su ba, munafukai. Wai za qamu ila salati qamu kusali, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Suna sallah tare da manzo Allah, suna azumi, in za a je yaƙi su ba annabi su fita mutane. Amma me ya faru da ƙarshe da aka furta sunayensu? Annabi ya dinga kiran su ɗaya bayan ɗaya, wane na'am, tashi, munafiki ne kai, wane na'am, tashi ka fita. Sai da ya fita sama da 300 da wani abu. Munafikai Yahudawa da suka shigo cikin fadar manzon Allah, duk ya kore su da fita. To me ya saka aka kore su? Suna sallah, in azumi ta kama ma za su yi haka, in za a je yaƙi za su je. Me ya saka? Saboda ba su yadda da annabi ba, sa son annabi, ba sa son annabi. Ashe kenan duk sallar ka, duk azumin ka, duk zakar ka, duk aikin hajjin ka, in ba son annabi a ciki, kayi a banza bazara. Allah baya buƙatar ka.
Shi ya saka duk abu da ka gani ko a lissafi dawo, in za ka rubuta ɗaya za ka zana ɗaya ne, in za ka yi biyu ɗaya ne za ka murɗa shi ya zama biyu, in za ka yi uku ɗaya ce za ka murɗa ta zama uku, har ka je kan tara. Da ka je tara lissafi ya ƙare, saboda adadin haruffan sunan annabi kenan. Lissafi ya ƙare, ba a wuce tara. To haka idan ka dawo, in kana so ka yi 10, in ka sa ɗaya ka sa zero, ya zama nawa? 10. In ka ƙara zero ɗaya ya zama nawa? 100. In ka ƙara zero ɗaya ya zama nawa? 1000. In ka ƙara zero ɗaya ya zama nawa? 10,000. In ka ƙara zero ɗaya ya zama nawa? 100,000. In ka ƙara zero ɗaya, ga ɗaya ga zero shida, zai baka miliyan 1 ne. Ga biyu ga zero shida, miliyan 2. Ga uku ga zero shida, miliyan 3. Har ka je kan ga tara ga zero tara, zero shida, sai baka miliyan 9. Haka ɗaya da zero shida miliyan 1. In ka rage zero ɗaya ka rage lissafi, in ka rage zero ɗaya ka rage lissafi, har ka zo da ɗaya da zero ɗaya, goman ka ta dawo. In ka cire wannan zero ɗayan, ɗayan ka tana nan tollin tol, ba za ta canja ba, ita ce farkon lissafi. Amma inda za ka jira zero shida ka sa ɗaya, kana da miliyan 1. Idan ka cire wannan ɗayan ka bar ziron nan guda shida, ya sunansu? Banza sunansu, banza, babu. Haka ne? Ashe zero ba ta yin daraja sai tara lamba. To duk daraja mutum a duniya ba yadda zai yi daraja in ba ya raɓi Annabi Muhammad. Da zarar ka raɓi Annabi sai ke daraja. Kana fi da san Annabi shikenan ka fi a wurin Allah da Annabinsa. Ina bi ka san Annabi, na bi ka a wurin Allah da Annabinsa. Da me shehu ya shiga gaban mazaje? Da san manzon Allah ne. Bi hubbi rasulillahi yake cewa, bi hubbi rasulillahi. Har wai sadatun da suke biye da shi ma ce kai bi hubbi rasulillah sadat ashirati. Duk jama'a ta in ka ji ana nuna su ana wane ya zama wane, wane ya zama wane, wane ya zama wane, ƙaunar da muke wa annabin ta sa suka zama wane, da shi Ibrahim. Kuma da mazaje yake magana, ba da wai mutane ya ayyuka nasu ba. To shi saka ba yin daraja sai an rabe ne. Saboda haka ƴan uwa, abu na kusa da ƙarshe, mu kula. In aka ce annabi yana son abu, to ka yi ƙoƙari ka so abu kai ma. In aka ce annabi baya son abu, to ka yi ƙoƙari ka bar abu. Wannan shine tsantsar soyayya. Amma kar a same ka kai masoyin annabi ne kuma a samu kana aikin banza. Duk abu na aishe ka bar shi. Kuma akwai wani abu za mu kula da shi. Shedan ya hura kunnen mutane wasu, Allah ya kiyaye. Wasu ya riga cewa in kana aikin banza ka fi daɗewa, har sai ka ji ana cewa mugu kyan ka daɗewa. A'a, ai mai aikin asha baya daɗewa, baya yin quality. In ka ga mutum ya yi quality ya daɗe, ya yi quantity, ba komai ya sa ba wallahi, tsayawa ne akan daidai. Duk aikin saƙo ka nisance shi, zina nisance ta, luwaɗi kar ya zama aikinka, sata kar ya zama aikinka, kisan kai kar ya zama aikinka. Duk wani abu da ka sani na asha, wallahi ka kiyaye shi. Ta nan ne za a gane kai masoyin annabi ne na gaskiya. Amma a samu kai masoyin annabi kuma kana share ƙarya, kana cin amana, kana lalata ƴar mutane, kana zina da ƴar mutane, kana abu kaza, kana abu kaza, kuma ka ce a gefe guda ka ce kai masoyin annabi ne, to kana yaudarar kanka ne kawai. Shi yasa ne ce zan rufe mu daga wannan, mu kula. Duk abu na asha kawai manta da shi. Me a gabanka? Annabi. Me kake nema? Annabi. Daga ina kake? Annabi. Ina za ka je? Annabi. Kana matashi da an ja hankalinka ga wani abu zaka ce ai mu na annabi ne, ba aikin mu ba ne wannan. Bar shi kawai, ka dawo ka tsaya akan daidai. In kuɗi kake nema, kama manzon Allah.
Kafin ka kai matakin da tauhidin ka zai nuna maka daga Allah za ka samu, yar sana'ar ka kar ka rena ta. Mu gane da wannan matasa, kada mutum ya raina sana'a shi. Raina sana'a shi zai sa ka yi burin cutar ɗan uwanka. In kana da naira 10,000 kana juya ta, ka ringa jinta kamar miliyan 100, ka ringa jinta tamkar miliyan 100. Dubun ka goma kar ka rena ta. Manzo Allah ya ce kar ka dubi na sama da kai, ka dubi na ƙasa da kai. In 10,000 ne da kai, sai ka waiwaya ka duba mai 5,000, sai ka gode wa Allah. Amma kana da 10,000 kana kallon mai 100,000, ba za ka gode wa Allah ba. Ka alkinta abin da kake da shi. In damuna ta sauka, je ka kai noma, ka samu abincinka. Kar ka raina magidanci a yau, ko buhu 10 ya kawo ya sa a gida na abinci baya au, wallahi yayi arziki. Kawo ka laye abinka, in kashe ka ɗan shafa kana jin daɗi bayan ka da zakka. Wannan sai sa ka tsare mutuncin kanka, ka tsare mutuncin iyalinka, kuma ka tsare darajarka, ka tsare soyayyarka da manzo Allah. Haka ake yi. Amma in babu wannan tauhidi, zai sa sai ka ji mutum haka kawai sai zama shi ba cikakken ɗan damfara ba, shi ba mai nema ba, shi ba ɗan kasuwan ba, shi gashi nan dai la ilaha illa wa la ilaha illa. To wannan sai sa kawai mutum sai kama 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 kuma ta ina zan samu kuɗi, ya haɗa ƙarya, ya haɗa wancan da wancan, ya jawo wancan da wannan, ya haɗa ya kulla, ya jona wancan, ya haɗa wancan, shi ne ta ya kuɗi zai zo ba, ko halal ko haram bai damu ba. A'a, ba a haɗa waɗannan ƙazantar da san annabi a guri ɗaya, ba sa haɗuwa. Na ba ta mun gane. Da saboda haka yan sai mu kiyaye. Da yake ba kwana za mu yi ba, mun zo ne daman tabarruka mu ga junanmu mai musayar numfashi. Yanzu a taron nan namu, in ba maulidi bai shi za ga irin kamar dattijan nan mana a zaune a irin wannan guri, sai son annabi. Yanzu a cikin da muke tare akwai wanda kila a gurin Allah shi yardaje ne, akwai wanda kila a cikin taron nan ɓangaren maza mu ko a matan mu za ka samu akwai mai ƙoƙarin a kullum za ta yi salatin annabi 12,000. A mata sai ka samu wannan, a maza sai ka samu yin 5,000, wata mace kuma da 12,000 kullum, saboda su ba su da matsala da yawa, mashakin ɗinsu ba shi da yawa. Shi ya saka Shehu da ya leƙa ma ɓangaren sai ke can, kai ku kiyayi matanmu, ba ƙananan mutane ba ne wanda suke kan lazamin na Shehu Tijjani, matan ma ba ƙananan mutane ba ne. Aka ce Shehu ya suke? Sai ce nisa'una rijalun wa rijaluna jibalun. Haka Shehu ya ce, ya ce matan ma mazaje ne, rijalu ne. Aka ce Shehu to mazan fa? Sai ya ce mazan namu kuma ai duwatsu ne, ba sa taɓuwa, ba sa girgizuwa. To kila kai mai ɗan rauni iri na, mai ɗan salatin ka 10, mai salatin ka 12, 11, mai salatin ka kila lazumin saba da yamma ne kaɗai ka tsaya, mai salati 12,000 in ya zo, in ya saki numfashinsa, wancan ya saki, wancan ta saki, da nakan da nawan da namu da nasu, sai a haɗa, sai a cakuɗa, a dama, a haɗa shi guri ɗaya. In aka cakuɗa, aka dama, aka haɗa shi guri ɗaya, dalilin haɗuwar a gurin maulidin mun yi wannan musayar numfashin. In wancan ya kai makamin ihsan, kai kana makamin islam, wani na makamin iman, to na makamin ihsan muraqaba sai ta sa ta fuzgo dukkan mu, sai ka ji mun tattara makamin ihsan. Me ya kawo wannan? Cakuɗa ce. To shi saka wannan ire-ire wannan shi ya kawo mu. Ba wai mu zo mu gaya muku abin da ba ku san shi ba ne, a'a, kawai mu zo tabarrukan mu ga juna, mu samu albarkar juna, wannan shine kadai. Wanda suka yi haɗa taro suka kyauta mana zato suka gayyace mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Malamanmu da muke tare da su wanda za su riƙe wuri har a kwana musu da su duka, Allah ya tariyantar da mu cikin ladan. Da wanda za su zo nan gaba duka, Allah ya tariyantar da mu da su cikin ladan. Maza mu da matan mu akwai bukatun mu na duniya da na lahira, Allah ya biya mana. Muna roƙon Allah ta'ala ƙasar mu Najeriya ya ƙara mata albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Ƙaramar hukumar mu tabbate, garuruwanmu, ƙananan hukumomin mu gaba ɗaya, Allah ka ƙara musu albarka, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Kasuwanninmu da gonakinmu, Allah ka sa albarka. Inda a yanzu ake yankan hatsi ko ake bugun shinkafa duka, Allah ka sa albarka, ka sa a ɗiba lafiya. Rigingimu tsakanin makiyaya da manoma, Allah ka kaɗe shi ya rabbal alamin. Dukkan wata fitina ko annoba ko ciwo ko cuta da za ta zo ta addabi al'ummar annabi, Allah ka kiyaye, ka kaɗe mana shi ya rabbal alamin. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ake bi bashi, Allah ka biya wa kowa bashinsa. Allah muna roƙonka ya rabbal alamin, yadda muka haɗa nan, Allah ka tara mu gaba annabi haka. Allah ka yi mana arzikin umara da hajji a bana, ka haɗa fuskokinmu mun je ɗawafi a Ka'aba, ka haɗa fuskokinmu tsakanin Safa da Marwa. Allah ka haɗa fuskokinmu mun je ziyara raudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka haɗa fuskokinmu a masallacin Quba. Allah ka yi mana arzikin taka sab'atu masajid a bana ya rabbal alamin. Hijabin da ya hana mu zuwa, Allah ka kawar da shi. Allah ka share mana, ka mana rahama, ka mana fatahi, ka ƙara mana sutura, ka ƙara mana haske na zuwa ziyarar annabinka a bana ya rabbal alamin. Albarkacin wannan taron namu. Wa akir da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.